Kowaye ya baka signal, ka tabbatar ka duba abu uku. Maganin rug pulling ne. Ka tabbatar ka duba abu uku. Ko da kai ne ka shiga bincike za ka nemo token da za ka yi trading, to ka tabbatar da abu uku nan domin suna da muhimmanci, suna da matuƙar muhimmanci. Abu na farko shine kowane token aka baka, kowanne ko kai ka je ka binciko shi. Bari mu ɗauki misali da wannan, just misali ne kawai. Mu ɗauki misali chicken ɗin nan wannan. Ok, abin da ya fi kowanne muhimmanci a yanzu shine ka duba liquidity. Ka duba liquidity. Liquidity ya zamana cewa daga 15,000 zuwa sama yana da kyau. Daga 15,000 zuwa sama yana da kyau. Saboda idan ya kasance kaɗan, akasari akwai hatsari. Abu na biyu shine sai ka danna kan kwaɗon nan. Idan ma baka ga kwaɗon nan ba, kar ma ka tsaya ka saurare shi, ba ma a kulle yake ba. Idan ka danna kwaɗon, abu biyu za ka duba. Ka tabbatar cewa an yi burning ɗin shi 100%, sannan kuma an kulle shi 100%, saboda shi liquidity shine ran token ɗin gabaki ɗaya. To sai mu danna wannan kan koren. Idan ka danna, to kaga ga nan bayani a ƙasa. An ce maka total locked liquidity 100%, burn 100%. So wannan ka samu alama ta ɗaya mai kyau kenan. Saura maka alamomi guda biyu. Abu na biyu kuma shine ka tabbatar cewa volume ɗinsa ya kusan ninka biyu zuwa ukun market cap. Volume ya kusa ninka biyu zuwa uku na market cap. Misali, ga nan volume a nan. To amma kuma ga market cap ɗin shi yana 100,000. To in ka lura a nan ya ninka shi kusan sau huɗu. So kada ya zamana cewa ka zo ka ga market cap 400 amma volume 100,000. So ka riga ka samu failure a nan ma kenan. Amma idan ya zamana cewa volume ya ninka market cap sau biyu, uku zuwa huɗu, so wannan ka samu alama ta biyu masu muhimmanci. Abu na uku shine sai ka duba holders. Su kuma holders, abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa top 10 holders na farko guda 10 ba sa riƙe da abin da ya kai 20%. Domin idan suna da kashi 20 na token nan, suna iya dumpa shi. Dalili shine ana iya samun wasu bots da za su rarraba wallet wallet su saya, kuma mutum biyu ne ko uku sun mallaki 25 ko 20% na wannan token ɗin, akwai problem gaskiya. So ya za mu gane wannan? Sai ka zo saman nan wannan, sai ka copy contract address ɗin wannan token. Idan ka copy contract address, sai ka je Telegram ka nemo wannan, gashi nan, Token Scan. Za ka same shi, mai kyan shi ne mai 29,000 wani abu mutane. Idan ka buɗe shi, kawai abin da za ka yi sai ka yi pasting wannan contract address ɗin. Da ka yi pasting contract address ɗin, shi kuma Token Scan zai buɗe maka wannan bayanan. To abin da za mu mai da hankali a nan shine za mu duba mu nemo top 10 nawa suke da shi, top 10 holders nawa suke da shi a wannan token ɗin. So sai mu zo ƙasa, gashi nan wurin inda aka sama, ka gan shi, top 10 holders suna da kashi 21.4%. Sannan an yi bundling wajen 30%. To bundle dai ba za mu yi maganar shi ba yanzu. Abin da muke magana abu ukun nan ne shine top 10 holders 21%. To gaskiya yayi yawa, saboda wayannan kada za su iya ruguza muku. Aƙalla dai a ce suna da 8, 9, 10% maximum. Mutum goma nan suna da 10, bai wuce wani yana da biyu ba, wani yana da ɗaya, to wannan yana da sauƙi. Amma kaga 21%, maybe akwai mai huɗu, akwai mai uku da sauransu. So kaga wannan kaɗai, dukkan token da yadda aka baka, ka kiyaye shi. Ban ce ka shiga ba kan dan ban san waye baka ba, ban san me yake da shi ba, saboda shi DEX yana da alaƙa da information, ban san wani bayani ba ne baka. Amma dai ka duba duk gaggawa, duk sauri, ka tsaya ka duba abubuwa uku nan, za su taimaka maka ƙwarai da gaske. Su kaɗai idan ka riƙe, za ka ga asarar ka ta ragu, saɓanin mutane da suke tunanin da na shiga sai ya faɗi, amma ina fita kuma sai in ga ya tashi. To wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da baka dubawa, kai tsaye kawai kake shiga token, dole ka haɗu da irin wayannan abubuwan.